Sunana Umar Ahmed Jibril, dan takarar gwamna na Green Party of Nigeria, GPN.
Ya ka ji da wannan daga zaɓe da aka?
To, sakamakon daga zaɓe, mun zanna da ita hukumar zaɓe akan su ga mana dalilin da yasa aka ɗaga wannan zaɓe, kuma sun ba da reasons ɗinsu, sun ba da dalilansu waɗanda yasa aka ɗaga wannan zaɓe. To, reaction ɗin 'yan Najeriya reaction ne wanda ya kamata a diba, saboda shi din aka ce maganar ɗaga zaɓe, to abin da ya kamata mu yi, sai mu diba mai doka ta ce. Shin doka da ta ce a ɗaga zaɓe dying minute ko ba ta ce ba? To, mun samu bayani daga ita hukumar zaɓe ta Katsina State, wanda suka ba mu tabbacin cewa ga dalilin da ya sa aka ɗaga wannan zaɓe, kuma mun ɗauki wannan dalili mun riƙe shi ga hannu, kuma mun yarda cewa dalili ne mai ƙarfi, saboda hukumar zaɓe ta ce akwai jihohin da ba su kai kaya ba, waɗanda at long last in aka ce a yi zaɓen nan haka, to zaɓen nan zai zo ya zamanto cewa ma an soke shi. To kuma mu duk zaɓen da za a zo a yi, a zo a ce an soke shi, mu ba mu san shi. Mun yi so a yi zaɓe mai inganci, ƙarshe kuma duk wanda ya ci a bashi. To shine dalilin da ya sa muka ce to ya kamata mu ma mu zo mu haɗi ma jama'a cewa hukumar zaɓe, wannan zaɓe da aka zo aka yi na za a zo a yi na 16 ga wata, gaskiya hukumar zaɓe ba ta shirya ba. Kuma mun yadda, ni da in particular na yadda da hukuncin da wannan hukumar zaɓe ta ɗauka.
Wani kira za ka yi ma ɗimbin jama'a na Najeriya da su kada su kai zuciya nesa?
Yawwa.
Cewa wannan ya tashi ya fasa ma zaɓen ko wani abu mai kama da haka.
To, kira ga su ainihin 'yan Najeriya da kuma magoya bayan mu cewa su yi haƙuri. Wannan ba shi ba ne karon farko wanda aka ɗaga zaɓe. 2015 an ɗaga zaɓe, kuma aka zo kuma zaɓe aka zo kuma aka yi shi mai inganci, kuma wanda ya ci zaɓe aka bashi. Saboda haka kowa ya mayar da wuƙaƙen shi ga hannu. Allah shi kai mu a 23 ga wata, kowa kuma ya hito ya kada ƙuri'ar shi, wanda ya ci zaɓe a bashi. Saboda shi yau duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara za a yi, to sai an yi shi. Wanda kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa ba za a yi ba, to shi ma ba za a yi shi ba. Duk yanda muke so a yi zaɓe 16 ga wata, to in Allah ya ce ba ranar za a yi shi ba, to wallahi ba ranar za a yi shi ba. Ko 23 aka ce za a yi shi, idan Allah ya ce ba 23 za a yi shi ba, shi ma kuma ba ranar za a yi shi ba. Kuma zaɓe ne a Najeriya, dole ne sai an yi shi, saboda suru zaɓe ake hidda shugabanni. Dole yanzu demokradiyya ake yi, dole ne a zo a yi zaɓe, no matter ɗage-ɗagen da za a yi ta yi, dole sai an yi zaɓe. To ina kira ga su ainihin magoya bayan mu na duka baki ɗaya da jam'iyyun jihar Katsina da komi, a yi haƙuri. Wannan abu lokaci ne ya zo, kuma an ce 'yan magana suna cewa rana ba ta ƙarya sai dai ɗaya ta ji kunya. To wannan 23 ga wata gashi nan ma ya zo, duka sati kwana 7 ne aka kara, to gashi nan ma ya zo kamar gobe ne. To Allah saka da alkhairi, muna godiya.